Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta uku yana tambaya wai kayan ɗaki dole ne sai da su, sannan kuma shi ma kayan lefe dole ne sai da su, kuma idan an ce dole ne sai da su, shin miji zai iya ɗaukar ragamar ya kayan ɗaki?
Su kayan ɗaki ai kashi-kashi ne. Yanzu irin wanda muke na kwalliyan na kaga an daina su yanzu na jere.
Eh,
Duk asarar kuɗi ake kawai a zo a jera samiru, a jera fanteku, A jera kwanuka, A jera kumbuna, A jera Kwalla, a jera tasoshi, A jera kayan ƙarau, a jera mai royce.
fanteku, jera kwanuka. Haka. Haka. Tasoshi. Haka.
Duk wannan zamani yanzu ya an yi wa an gama da wannan. Yanzu ka kula yanzu abin da za a yi amfani da shi aka fi kitchen da kuma sitting room da bedroom. Waɗannan yanzu ake yi. A sa gado mai kyau, a sa teburin cin abinci da talabishin da sauran abubuwa, su aka fi da kujeru waɗanda za a zauna, sai kuma kayan kicin su aka fi yanzu, tunda kayan zuba abinci, tunda yanzu da an koma ci da sha.
Da kujeru. Haka. Haka. Haka.
Da haka kayan kicin za ka ga su suka fi cin kuɗi yanzu.
Haka.
Manyan kwanuka, samiru, abin nan kayayyakin kwarjallewa da ƙayatarwa da sauransu.
Na'am.
To kaga in an ɗauka wannan su ne kayan, ai kaga to sai a ce to wa zai yi waɗannan? Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya aurar da yarsa Nana Fatima ga Sayyidina Ali, ai shi ya sai mata waɗannan kayayyakin da ake amsa, turmi, su taɓarya, su shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sai mata wannan, shi kawai sadaki ya bata.
Shi Sayyidina Ali ko Na'am.
To kaga shi yasa ake ganin wannan kaya al'ada ne. Idan miji uba ya ga cewa zai yi dan yarsa ta yi daraja, ba matsala.
Haka.
In kuma miji ya ga zai yi cewa ba zai kuma yi mata gori ba ya yi mata.
Haka.
Dan wani ka da kake ganin sa nan, in aka bari ya kayan ɗakin dama ba wani tarbiyya arziki gare shi ba.
Haka.
Ranar da suka samu saɓani sai ya goranta mata, ke da gidanku Ka gani, ke da gidanku ma suka kasa yi miki kaza sai ni ne miki.
Ko kuma ya kwashe ya kore ta. Haka.
Kaga wani yana da wannan.
Haka.
Ce gidanku ma ba a miki kaza ba, ko kuma daga cikin danginsa su zo su goranta mata cewa iyayenta ba su yi mata komai ba, miji ne.
Haka. Haka. Haka.
To amma miji mai mutunci ne, kaga ba wani abu, ya san cewa waɗannan abubuwan dama kyautatawa ne.
Haka.
Kana son mace zaka iya yi mata komai da sauransu.
Haka. Allah ya
Kuma wanda ya ɗauki iyaye baka ma ina kake buƙata wani sai ya maka wani kaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaya uba ya iya abin da zai iya na kyautata ga yarsa, dan ba za a ce ka aurar da yarka kawai baka bata komai ko baka mata komai ba.
Haka.
Shi ko mijin ya ga cewa yana da hali zai tausaya wa uba, kada ya je sai ya ci bashi akan zai aure, ce a baba ba sai ka yi waɗannan abubuwan duka zan yi. To kaga ai shi ya janye uban. Amma ba yana da hali ya ce a bari ni ma ina so in faranta wa 'yata, na yi wa ƙannanta da 'yan uwanta, ya kamata ita ma in mata. To kaga wannan kyautata ne. Saboda haka waɗannan abubuwa na maslaha ne, ba wai dole sai miji ko uba ba, a'a, wa yake da halin da zai yi.
Shine
Idan miji ya kyautata matarsa, idan uba ya kyautata 'yarsa.
Haka.
'Yar wani ce, matar wani ce, kuma nan gaba uwar wani ce.
Gaskiya.
Duk wanda ya mata a ciki, 'ya'yanta in suka zo suka yi mata kayan ɗaki sun kyautata uwarsu.
Gaskiya ne.
In miji ya mata kayan ɗaki ya kyautata matarsa.
Haka.
In uba ya kayan ɗaki ya kyautata 'yarsa.
Haka. Haka.
Duk tana buƙatar waɗannan mutum uku.
Haka.
Kowa ya kyautata mata ya kyautata wa kansa.
Allahu akbar. To Allah ya datar da mu. To malam, batun gara fa?
To gara al'ada ce dama. Ai wannan gara ni kaina na goyon bayan a daina ta. Saboda wahalar da ake sha ba kaɗan ba ce. Zaka ga wani gidansa ba ma abin da zai ci.
Haka.
Amma ka zai je ya cicciɓo buhun shinkafa na bashi. Ya cicciɓo kayan garan nan a je a ciwo bashi a yi. A zo kuma yadda za a biya abin ma ya gagara.
Haka. Da yawa ana samun haka.
Yawwa, yadda za a biya abin ma ya gagara. To kaga bai kamata ba. Amma inda hali mutum ya ga cewa na aurar da 'yata kuma da suna buƙatar taimako, kawai sai yayi na kyautatawa ba wai dole ba, ya sai kayan abinci ya kai musu. Ko kuma shi ma mijin ya ga cewa gidan iyayen matata suna buƙatar taimako, sai abinci ya kai musu. Ya zama shi mijin ne ya yi wa iyayen gara. Ka gani, za ka gara kyautata ce, mai buƙata za a wa.
Madadin su su yi masa. Haka.
Idan Allah ya sa kana da wadata, kai wa iyayen matarka gara ka kyautata.
Haka.
In su suke da wadata suka yi maka sun kyautata.
Haka.
In kowa zai shiga wahala a bar shi kawai.
Shikenan. To Allah ya datar da mu.